Kowane tsuntsu
Gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta ce akwai miliyoyin al'umma a ƙasar nan da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Da masu hukunci, ya kamata duk yaron da aka kama shi a yi gaggawa yanke masa hukunci.
Mu'amala ta shaye-shaye ba abu ba ne mai kyau. Uba ma ba zai so ya ga ɗanshi yana yi ba.
A yau Juma'a ne ya rage kwanaki 3 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ban kwana da madafun iko. Shin ko menene buƙatar 'yan ƙasa ga sabuwar gwamnati?
Muna fatan wannan gwamnati za ta duba wannan yanki namu, sannan da ɓangaren ilimi na ƙananan yara da 'ya'ya mata.
Ina so gwamnati dan Allah dan Annabi ta mai da hankali sosai kan fannin tsaro.
Ita ko Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ta yi sauyin yanayi na halaka miliyoyin al'umma a faɗin duniya. Wayannan da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana.
Gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Hussein Badukko. Sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau, shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zuzzurfan bincike kan lamarin da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da jin ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa, duba ga cewa sauran kwanaki 3 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ban kwana da karagar mulki da ya kwashe tsawon shekaru 8 yana riƙe da akalar ƙasar nan. Sai dai kuma al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da yin fatan samun shugabanci na gari, musamman ma ga sabuwar gwamnati wanda za ta ɗaife madafin iko nan da 'yan kwanaki. Ga abin da suke cewa.
Adamu Muhammad Tofa kenan Badiko Bus Stop. To farko dai muna wa sabuwar gwamnati fatan alkhairi da fatan za a shige ta da kafar dama. Fatan mu akan abubuwan da muka sa a gaba, na farko dai abin da ke ciwa al'umma tuwa ƙwarya shine matsalar tsaro. Muna fatan wannan gwamnati za ta duba wannan yanki namu, sannan da ɓangaren ilimi na ƙananan yara da 'ya'ya mata. Sannan muna fatan wannan gwamnati kuma za ta haɗa kan 'yan ƙasa.
To sunana dai Mubarak Abdullahi Shu'aibu. Da shugaban ƙasa muna mashi fatan alkhairi, muna roƙo Allah ya taya shi riƙo kuma ya bashi ikon yin talakawa adalci. So ni a matsayina na ɗan ƙasa ina so gwamnati dan Allah dan Annabi ta mai da hankali sosai kan fannin tsaro. Kuma fannin tsaron nan ya fi yawa a arewacin Najeriya.
Sunana Sunusi Investment. To gaskiya fatanmu muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba sabon shugaban ƙasarmu ikon yin adalci da kuma da samar da kuma al'amuran tsaro, especially yankin Zamfara, ɓangaren inda na fito kenan.
Jama'a, sunana Abdullahi Suleiman, shugaban 'yan kasuwan Barna. Abinda muke so gwamnati ta mai da hankali a kai shine tallafawa talakawa, domin wannan gwamnati ta wuce a gaskiya tana da tsare-tsare masu kyau, amma ba a bi. Idan wannan gwamnati ta shigo yanzu, waɗansu abubuwan kiwon lafiya da karatu, duk waɗannan ana son su, amma dole dole sai tsaro ya inganta.
Shi ma a nashi ɓangaren babban limamin masallacin Yarbawa da ke hayin Malam Bello, Sheikh Ahmad Abdulsalam Al'imam, ya ja hankalin shugabanni ne a dukkanin mataki da su gaskiya da adalci bisa amanan da suka ɗauka.
Gwamnati mai zuwa, yaya za mu bi su da lumana, mu taya su da addu'a, kuma alkawarkan da suka ma al'umma kar su manta, musulmi yana da ikon riƙe amana. Ga waɗannan alkawarkan da suka yi mana, kar su ci amananmu. Kuma yaya mu kuma mu girke kanmu ranar Monday nan da za a rantsar da su, me ya kamata, wani hali ya kamata mu tsaya a kan wannan lokacin, mu tadda fitina ne ko kuma sukuni? To wannan wa'azi hutuba muka yi, kowa ya zo sukuni a ta roƙon Allah, ba wai tashi tashina ba.
Daga batun bankwana da madafin iko tare da burace-burace ga wasu 'yan Najeriya, A nan ko hukumar yaƙi da sha da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi ne, wato NDLEA, ta ce aƙalla akwai mutane miliyan 14,300,000 da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan, wanda kuma shekarunsu ya kama daga shekara 15 zuwa shekaru 65. Shugaban hukumar, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ne ya bayyana haka a wani taron lacca da aka shirya na shekara-shekara da cibiyar bunƙasa al'adu da wayar da kan al'umman ƙasa ta shirya a babban birnin tarayya Abuja, inda ya ce shiga harkar tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da matasa suke yi ba ƙaramar barazana ba ce ga rayuwarsu, duba ga cewa su ne ake yi wa kallon manyan gobe. Sannan kuma ya ce shaye-shaye irin su barasa da kuma taba sigari da wiwi da matasa ke sha ko kuma wasu jama'a shine ummal aba'isin aikata miyagun laifuffuka a ƙasar nan da ya shafi garkuwa da mutane da yadda ma ake samun al'umma na haukacewa da sauran miyagun laifuffuka da ake aikatawa a faɗin ƙasar nan. Hakan ya sa shirin Kowane Tsuntsu ya jiyo ra'ayoyin wasu al'umma, shin ko wasu hanyoyi za a bi domin magance irin wannan matsala? Sai suka kaɗa baki suka ci.
Sunana Shehi, Shehin Dada. Eh to, laifin na iyayen yaran ne da gwamnati da masu hukunci. Ya kamata duk yaron da aka kama shi a yi gaggawa yanke masa hukunci. Na biyu, iyaye kuma su sanya za su dinga ba yaran su tarbiyya yanda wani ba zai iya ɓata shi a waje ba.
Sunana Umar Adamu Abubakar Farin Wuta. Da farko zan fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin wani hali wanda muna neman taimakon Allah akan wannan abu da ya zo mana. Sa'annan zan kira ga mahukunta, musamman gwamnati, domin su samu zarafi da za su sa yaransu a makaranta domin yaran su koyi ɗabi'u masu kyau. Mu'amala ta shaye-shaye ba abu ba ne mai kyau. Uba ma ba zai so ya ga ɗanshi yana yi ba. Amma idan bai samu proper kulawa daga wurin ubansa ba, za ka ga ya tsinci kanshi a wani hali.
Sunana Saminu Bala Ahmad. To, kira na farko shine iyayen yara su sani cewa yaransu ajiya ce wanda aka ba su kamar amana. An ka kula da shi yanda ya dace, to ka riƙe amana. An baka kula da shi ba, ka ci amana. Kuma Allah ma zai tambaye iyaye akan tarbiyyar 'ya'yansu. Sannan kuma za ka san halin da ɗanka yake ciki saboda yana kusa da kai. Amma mu daina hantaran yaranmu, mu daina ƙin su yawan wannan da sauransu. Kuma zan yi kira ga makarantu. Makarantu, abin da nake so iyaye na makaranta su kasance kamar dukan, yawan dukan yara yana sawa yaro in an tura shi makaranta ya ƙi zuwa makaranta. Da yawa akwai wanda sun bar makaranta saboda matsalan malamai ne. Sannan zan yi kira kuma ga mahukunta, an sami yaro da laifi irin wannan, a duba me doka ta tanada wanda akwai hukunci na yara.
To mu ana Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen wannan balahira. A nan kuwa kakakin kwamitin wutan lantarki, Malam Aminu Nasir Jasawa, wanda yake kula da Rigasa Fida ko kuma Askulaye, ya koka ne inda ya ce akwai buƙatar hukumar samar da wutan lantarki na jihar Kaduna da ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa suna samun musu da wutan lantarki. Ya ce wutan lantarkin da suke samu a rana baya wuce awanni 2, inda ya ɗaura alhakin cewa fidar tasu ta kwashe tsawon shekaru 45 ba tare da an canza ta ba.
Askolaye feeder ɗin ta wuce, ta fi ƙarfin shekara 45 a yau. Amma har yanzu hukumar Kaduna Electric ta kasa ta canza wannan feeder ɗin. Yau lafiya, gobe lafiya. Yanzu sun fito da wata batu da suka ce wai sun gyara ta, kuma wannan wuri ba gyara ake nema ba, yana buƙatar canji ne ta duk tsohon motar da ta tsufa idan ba a canza ta ba, ba a rabu da matsala ba. Kamar yanzu misali matsalar mita, har yau tun da aka yi wannan al'amari na privatization, Kaduna Electric ta kasa ba sama kashi 50 daga cikin yankin al'ummar Askolaye feeder wanda ya ɗauki Sabon Garin Tudun Wada Kaduna, Anguwar Sunusi, Askolayen ita kanta, Hayin Malam Bello da Makarfi Road. Kuma yana ɗaya daga cikin dokoki da kuma sharuɗan da hukumar NERC ta gindaya akan cewa dole a sa ma kowa mita. Idan ba a sa ma kowa mita ba, akwai.
Sannan ya yi kira ga mahukunta da su duba yadda suke laftawa mutane kuɗi.
Ba tare da sun yi la'akari da wutar da suka sha ba.
Adadin kuɗin wutar da zaka iya caji, amma hukumar Kaduna Electric sun kintata su yanka abin da suka ga dama, sannan kuma da an magana su ce wai wannan yankin ba a biyan kuɗin wuta.
Sai dai duk ƙoƙarin da shirin Kowane Tsuntsu ya yi na jin ta bakin hukumar wutar lantarki na jihar Kaduna, abin ya ci tara. Wannan batu dai za mu ɗaura shi a mala. Mai sauraro, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victa Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma, labarin nutsuwa ko sanya nadama.
To madalla. Yanzu kuma shirin Kowane Tsuntsu ya shiga kasuwar jihar Kaduna, inda ya jiyo farashin kayayyakin miya.
Alhamdulillah, suna Haruna Umar a baban Hassana da Usaina wanda ke nan bakin dogo Magadishu. Yanzu kwandon tumatir abin da ake sai da shi ana sai da shi 35,000. Ɗan eka ana sai da shi 30,000, wani a buhun tattasai shi ɗan Katsina yanzu abin da ake sai da shi 10,000, wani kuma buhun 9,000. Tarugu abin da ake sai da shi a yanzu ya wuce satin da ya wuce ma bai wuce 6,000, 7,000, amma yanzu shi ma tarugun ina 10,000, 11,000. Basket na tumatir a yanzu abin da ake sai da shi ₦3,000, roba fenti 2,500. Tarugu basket 1,500, roba fenti 1,000. Tattasai shi ma a yanzu abin da ake sai da roba shi 1,000, basket ɗin 1,500. Albasa 20,000, sai basket ɗinta 1,200.
A nan kuwa wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta ce akwai miliyoyin al'umma a faɗin duniya ke mutuwa sakamakon sauyin yanayi. Domin jan cikakken rahoton, bari mu bi wakilin Lurwana Abubakar.
Shi dai rahoton wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya dai nuni da cewa matsanancin sauyin yanayi ya yi sanadiyar mutuwar mutanen duniya har mutum miliyan 2, tare da kuma asarar dukiyoyi da suka kai kuɗi har dalar Amurka tiriliyan 4 da biliyan 300 a tsawon shekaru 50 da suka gabata. Shi dai ƙididdigar wanda hukumar da ke hasashen yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da World Meteorological Organization ta fitar ya ce an samu afkuwar annoba iri daban-daban da ke da alaƙa da sauyin yanayi da suka kai har guda 11,778 tsakanin shekarar 1970 zuwa shekarar 2021, al'amarin da ta ci ya daɗa ƙaruwa har zuwa lokacin da muke ciki. Shugaban hukumar hasashen sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya, Petteri Taalas, a wata sanarwa da ya fitar ya ce fiye da kashi 90 na mace-macen da ake samu sakamakon afkuwar annoba iri daban-daban a sassa daban-daban na duniya suna faruwa ne a ƙasashe masu tasowa, musamman a nahiyar Asiya, Gabas ta Tsakiya, nahiyar Afirka da kuma nahiyar Kudancin Amurka. A cewarsa, guguwar ambaliyar ruwa da kuma na iska na daga cikin annobar da ya fi shafan bil'adama. A don haka ya ce ɗaukar mataki da wuri, musamman na shirya wa afkuwar annobar, na daga cikin ababen da za su taimaka wajen kare rayukan bil'adama. Ƙarshen rahoton kenan, Rilwana Abubakar, Kowane Tsuntsu.
To an gaida ɗan Halima, mijin Halima, kuma Abba ga Mardiya. A nan kuwa wani bawan Allah ne yake neman taimakon ku ya ku bayan Allah, da yake fama da laluran ƙafa. Ya ce a halin yanzu kuɗin da asibiti suka rubuta masa ya kai dubu ɗaruruwa, inda yake neman al'umma da ku taimaka masa.
Sunana Ibrahim Ya'u.
Me ke tafi da kai gidan wannan rediyo?
Na zo ne akan matsala da na samu ta karaya a ƙafata, kuma to amma yanzu domin Allah ba zan iya aikin ba, a zaune nake, bana iya komai yanzu. Shine nike neman jama'ar Annabi wanda Allah ya bashi iko ya taimaka mini. In za a taimake ni, za a iya zuwa wannan gidan rediyo na Invicta mai albarka.
Kuɗin kimanin zai kai nawa, kuɗin da za a yi ma aikin?
Kuɗin da za a yi min wannan aiki ₦370,000.
A wani asibiti ne?
A asibitin Murtala na Kano. Ina da number waya 09039734891, 09039734891.
To Allah ya sa a dace. A nan ma wani mutumi ne yake cigiyar kayayyakinsa da ya manta a motar bas da ya hauta daga station runabout zuwa kasuwa, inda ya ce kayayyakin nasa suna kunshe ne da takardun kammala karatunsa. Idan Allah ya sa an dace, za a iya kiran nambar waya kamar haka: 08062 615814, ko kuma a kai ta tashar motar Kawo ko kuma tashar motar kasuwa, ko kuma ma a kawo ta gidan rediyo Invicta Nasara. To Allah ya sa a dace. Mai sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Invicta Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Aliyu Husaini dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma, labarin nutsuwa ko sanya nadama.